Malam Attanshawi, ɗalibin al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ya zargi al'ummar da yankin da fasto ɗin nan wanda ya fito yake ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wataƙila suna iya ganin sa, suna iya ganin kai komansa. Idan ba sa ganin shi a yau, suna ganin shi a jiya. Ta aka yi ci gaba da ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ga sun ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki ba? Ko da yake an ce ɗan jihar Gombe ne. To wane mataki gwamnan Gombe ya ɗauka? Wane mataki jami'an tsaron jihar suka ɗauka? Haka zalika al'ummar da ke yankin, wane mataki suka ɗauka? Kash, hatta Kiristoci, wane mataki suka ɗauka? Domin su zai janyo wa jangwangwama, domin idan ta kwaɓe abin ya zama rikicin addini, zai ritsa da su. Kiristocin Najeriya waɗanda suke zaton cewa an zo wata marhala da Amurka take musu gata, suna iya yin komai da nufin suna da yanci, amma shi musulmi ba shi da yanci. Za su iya tsokalar mu, za su iya ɓata addinin mu ko su ɓatanci ga jagoran addinin mu yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su sani fa lissafin ba haka yake ba. Idan ta kwaɓe, za a yi asarar rayuka ne daga duka ɓangarorin guda biyu, kuma ba abin da Amurka za ta iya yi sama da kwashe tattalin arzikin ƙasa. Wannan nasiha ce da aka ji ma'ana wa Kiristoci amma ba su ji ba. Malam Attanshawi ya yi kira ga al'ummar yankin da wannan fasto yake su farka, domin kuwa fasto ya fito bayan surutun da aka yawaita yi ya ƙara ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Ko mun zagi Annabi ko ba mu zagi Annabi ba, kuna yanka mu. Saboda haka gwanda mu zagi Annabi ku yanka mu da ba za mu zagi Annabi ba ku yanka mu. Amma wannan lokacin wanda zai yanka mu sai ya tsaya, don tashin kiyama ya kusa kenan. Saboda haka muna addu'a ne in an gama cire Sharia law a constitution na Nigeria, an cire dokan addinin Musulunci a constitution na Nigeria, inda za mu yi rawa da kyau muna zagi Annabi kenan. Sai mun zagi Annabi, ba abin da zai faru.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don faɗakar da juna kan abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Kusan duk mai yawo a social media a cikin wannan satin, wato zai ringa arba da bidiyon wannan fasto da bidiyon wannan arnan, wato yana zagi yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yakan zagi Alkur'ani, ya kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya zage shi, ya faɗi munanan magana a kan shi. Kusan wannan bidiyon da na sa yanzun nan, a yau ɗin nan ya yi shi, yau yau da nake maganan nan, a yau Talata, kusan a yau ya yi wannan, wato wannan bidiyo nashi. To amma wani abun mamaki, har yanzu babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka a kan shi. A dokance, a tsari irin na Najeriya, a gwamnatance, har yanzu babu wata gwamnati da ta ɗauki wani doka a kan shi, balma kulla yaumin ƙarawa yake. Wani abin ban haushi kuma, su kuma waɗanda suke gari ɗaya da shi wannan mutumin da ke zagi annabin Allah kulla yaumin, su ma har yanzu sun gagara ɗaukan wani mataki a kansa. Yanzu don Allah, musulman da kuke rayuwa, kuke numfashi a gari ɗaya da wannan arnan, me za ku gaya wa Allah? Wane uzuri kuke da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Mu musulmai, shin akwai wani abu da aka rage mana an zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Akwai wani daɗin rayuwa da kuke ji za ku ci gaba bayan an zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Annabin Allah ya zama a farmake shi normal, simple, kuma kuna raye, kuna numfashi, kuna numfashi. Me aka raga mana? Me aka rage mana? Tsoronsu kuke ji? A takhshawnahum?
Kuna tsoron wani abu da zai biyo baya ne in kun kashe shi? Me aka rage mana? Me aka raga mana in dai za a taɓa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jallayi wa mu musulmai? Ba wani abin da zaka raga mana in dai zaka taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To duk wani abu da zaka mana na banza ne. Duk wani zaman lafiya da za mu yi da kai, da kusanci da za mu samu da kai, in ka tafi annabi Muhammadu, ka karya rukunin wannan zaman lafiya, ka karya sharaɗin wannan zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa in nakathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ce: atakshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawu in kuntum mu'minin. Allah ce: wa in nakathu aymanahum, idan suka warware alkawarinsu na zaman lafiya, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka cikin addininku. Yanzu dan Allah, akwai suka cikin addinin da sama da taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Da ba dan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wannan Qur'ani da muke ganin girman sa nan, da ba mu san Alqur'anin ba. Da ba dan zuwansa ba, Allah nan da muke bauta da ba mu san shi ba. Da ba dan zuwan shi ba, Kaban nan da muke fuskanta muke mata sallah, da ba mu santa ba. Allah ce: wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka cikin addininku. Akwai suka da ya wuce taɓa annabi Allah a cikin addini? Allah ce: faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum. Allah ce ba wani alkawari tare da su, ba wani alkawarin zaman lafiya, ba wani alkawarin maƙwabtaka, ba wani alkawarin ana zama ƙasa ɗaya. Innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Allah ce idan kun yi musu hakan tayi za su kame, su daina taba addinin ku, su daina taba annabin Allah. Yanzu ku mutanen garin nan, ba za ku yi aiki wa musulunci ba? Za ku yi aikin da Allah zai yi alfahari da ku, ku kamo wannan arnan ku sa masa wuka a duniya tana gani kuma sayan kan rago? Ba za ku yi wannan aikin ba? Duk abin da zai faru ya faru, duniyar duka ta kife kulla yaumin, saboda da ya rena mu a yarenmu da yarenmu, a yankinmu, a yankin da mu ne majority, mu ne 90% na wannan yankin, amma kulla yaumin a ciki sai ya fito ya zagi annabin Allah, kuma muna jinsa, mun rasa abin da za mu yi. Wallahi, wallahi ina ji mana tsoron saukowan fushin Ubangiji. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka suke ba. Ba a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai su zauna haka, babu. An samu sahabin da shi kaɗai ranar yaƙin Uhud ya tsaya yana kare annabin Allah, ba irin suka da sara da ba a masa ba. An samu sahabin da aka sare masa hannu akan kare annabin Allah. An samu sahabin da ya zo zai cika bayan an masa rauni kace-kace akan annabin Allah, sai ce babu uzuri a gare ku ku musulmai idan aka ƙarasa kan annabin Allah, aka taɓa mutuncin annabin Allah, alhalin ɗayan ku wato idansa tana kiftawa. In dai za a samu ɗaya daga cikin ku yana numfashi a taɓa annabin Allah, ko a taɓa kimansa, ko a taɓa mutuncinsa ƙarara, ba wani shubuha, ya kama sunan shi ya zaga, ya ce la uzura lakum, ba ku da uzuri a gurin Ubangiji. Hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, wani makaho yana da wata baiwa a gurinsa, tana sukan manzon Allah. Ita wannan baiwa ya hana ta, taƙi, ya mata nasiha, taƙi. Wannan makahon wato ya tashi yana lalime, ya ɗauki wuka ya danna wannan matan ya soka mata a ciki. Bayan gari ya waye, aka ba wa annabin Allah labarin, maza ce alashhadu anna damaha hadar, ce ku shaida jininta ya tafi a banza, jininta ya tafi a banza. Ga Ibnu Khatal ya zagi annabin Allah, ya ba wa bayi suka ci mutuncin annabin Allah. Ranan fatahu Makka, annabi Allah ce duk wanda ya shiga gidansa fa huwa amin, duk wanda ya shiga gida ya rufe ƙofa kar a taba shi, amintacce ne. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan aminun, kar a taba shi. Sai aka zo a cewa annabin Allah inna bana Khatalin mu'allaqun bi astaril Ka'aba. Aka ce ga Ibnu Khatal yana riƙe da wato ya makalkale a jikin wato rufin ɗakin Ka'aba, ya kama labulan ɗakin Ka'aba ya makalkale a jiki. Manzo Allah ce uqtulu, ku je ku kashe shi, ku je ku kashe shi. Sahabban annabin Allah ba sa bari wani matsiyaci ya iso kusa da annabin Allah, ba sa bari. Wata baiwar Allah, annabin Allah ya dawo a gurin yaƙin Uhud, aka ce mata an kashe ɗanki, ta ce duk mai sauƙi ne, me ya samu annabin Allah? Aka ce an kashe mijinki, ta ce duk mai sauƙi ne, me ya samu annabin Allah? Aka ce an kashe wananki, ta ce duk mai sauƙi ne, in me ya samu annabin Allah? Aka ce annabin Allah gashi nan yana tahowa lafiyan shi kalau. Ita ce to kowace musiba karama ce in dai ba ta annabin Allah ba ne. Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadun minkum wiqa'u. Wallahi mahaifanmu, iyayenmu wala fansa ne ga annabin Allah. Don haka farko muna kira ga gwamnati, idan ba tana so a hautsina Najeriya ba, idan ba tana so bala'uka su sauka akan wannan ƙasan ba, idan siyasa ba ta birkita Najeriya ba, wallahi rikicin addini zai birkita ta. Wallahi ta kama wannan faston kuma ta hukunta shi a idan al'umma, ya zamo darasi wa duk wani ire-irensa. Ta kama wannan faston ta hukunta shi. Sannan ko kuma musulmai waɗanda kuke gari ɗaya da wannan faston, wallahi ba ku da uzuri a wurin Allah, ba ku da uzuri, wallahi ba ku da uzuri. Kuma wallahi muna ji muku tsoron saukan bala'i a kanku. Yanzu za ku zauna a gidajenku har ku sha siga ku ji zaƙinta, ku ci abinci ku ji daɗinsa, ku kunna fanka ku ji iskanta, ana zagin annabin Allah a cikin garinku. Kulla yaumin la'ananne tsinanne sai ya zagi annabin Allah, kuma ya posta shi a media. In ma za ku mutu ku mutu a yankinmu, a garurrukanmu, a ƙasarmu, amma kuna nan kun ƙi yin komi a kan shi, kun ƙi komi a kan shi. Shin tsoro kuke yi? Shin kuna tsoron mutuwa ne? To za ku mutu. Kuna tsoron kulli ne? Za ku shiga kulle wanda ɗaurin da ya fi wannan muni. Don haka wallahi wallahi musulman garin wanda kuke raye da shi a gari ɗaya, wallahi in ba ku ɗauki mataki akan wannan mutumin ba, wallahi summa billahi Allah sai ya kama ku. Wallahi sai kun faɗa cikin fushin Ubangiji, sai kun faɗa cikin fushin Ubangiji. Annabin Allah shine ya zama abun kulle yaumin sai ya fito ya zage shi. Wallahi gwara komai ya same mu akan wannan abin da yake. Wallahi wallahi ba shugabanni azzalumai ba, in ma fir'aunoni ne za su ci gaba da mulkin mu har zuwa tashin kiyama, wallahi mu shi yafi mana sauƙi. Wallahi shi yafi mana sauƙi akan dai ka zo ka zagi annabin Allah. Dama ita rayuwar Najeriya wata uwar tsiyan ake ɗauka a ciki, dama wani daɗi ake ji a ciki. Wasu ji suke cewa in an taɓa shi kaza da ka to he me, dama yanzu a lafiya muke zaune. Wai har ya fito yana faɗa a kwanan nan, bai wuce kwana 3 ba, yana cewa wai ai shi Isra'ila ta san da zamansa, Amerika ta san da zamansa, a taɓa shi, a taɓa shi. Tunda su wa'annan manyan ƙasashen arna ne na duniya, ana ga ana jin tsoron su kaza kaza, da haka in an isa a taɓa shi. Wai mu yake ga haka wa musulmai. To wallahi wallahi shugaban ƙasan Isra'ila idan ya zagi annabi mu, idan muka samu dama wallahi sai mun masa yankan rago. Ba wai ke wanda kake ɗofa na kanka a cikin su ba. Shugaban ƙasan Amerika idan ya zagi annabi muka samu dama wallahi sai mun masa yankan rago wallahi. Dan haka wannan abubuwa ne wanda suke faruwa na baƙin ciki, na ɓacin rai. Kulla yaumin sai ya kunna ya kafa kyamaransa ya zagi annabin Allah. Kuma muna zaune, ina malamanmu suke? Ina malamanmu? Ina 'yan siyasanmu suke? Ina sarakunanmu suke? Wannan ba abin da za ku zo ku yi magana a kan shi ba ne? Sai wata hayaniya a kai ne za a ji ku a kai? A taɓa annabin Allah muna zaune, wai zuciyarmu ya ta koma ne kan? Sai ka ce ta masu cin kare, sai ka ce alade muke ci. A taɓa annabin Allah kulla yaumin, kuma a duniya fa yake, kowa ya gani kowa ya ji. To me aka riga mana mu musulmai? Wani kara aka mana? A wannan gwamnatin da musulmai ne suka kawo ta, wani kara wannan gwamnatin musulmi musulmi ta mana? Wani kara gwamnati ta mana? Sauran gwamnatocinmu na jiha na arewa wani kara suka mana akan taɓa annabinmu?
Sai wa'annan tsinannu 'yan iska, mutanen banzan 'yan Tijjaniya, su ma tsit kake ji. Har yanzu ba wani munafiki da ya fito ya abin nan. Da yanzu wani sharri za a yi wa wani malamin sunna, tsinannu, da yanzu ka ji su. Yanzu lokacin da aka yi sharri wa Dr. Idris, Allah ya ji kansa, kulla yaumin tsinannu he sun fito sun yi magana. Da yake a cikin wannan lokacin ya hada da Inyasi, ya hada da Tijjani, kulla yaumin sai sun fito. Haka suka ringa zuga gwamnati. Da aka zo za a yi sharri wa Sheikh Lawan Triumph, kulla yaumi sai sun yi magana akai, tsinannu munafukai. Da yake makirci za a yi, tafiya da sharri za a yi. Amma gashi wannan karra kullun sai ya fito ya zagi annabi, amma shegu ba wanda har yanzu ya fito ya ce kala akai. Amma da wani sharri za a yi a Ahlus Sunna wal Jama'a, da yanzu ka ji su a sahun gaba. Yan ɗarika Tijjaniya ne, har yanzu ban ga wani malamin Tijjaniya da ya fito ya yi magana akan wannan fasson ba. Ƙarara yake kama sunan annabi, ƙarara ƙarara fa yake kama sunan shi fa, sunan shi fa yake kamawa, ba wata shubuha, ba wani nuku-nuku. Amma munafukan banza tsinannu, da yake sa annabin Allah na ƙarya ne, na dama na siyasa ne, a laɓe da shehu ne a kama annabi, a fito da duniya annabin ake so, alalin kuma a fake shehu ne, shehu ake so. Na tabbata idan da wannan faston Tijjani ya fito ya zaga, wallahi da haika ji muryansu. Da a ce Tijjani ya fito ya zaga, ya masa irin zagin da yake wa annabi yanzu, wallahi tallahi da haika ji muryansu. Amma shegu matsiyata, ba wanda ya fito kala ya ce ko kala ce. Kai ka ce wani gama gari ake zagi, kai ka ce wani gama garin musulmai ake zagi. In an taba annabi, mu aka bar mana mu musulmai? Wa aka bar mana? Wa aka bar mana? Me aka bar mana? Wani kara aka mana? Wani kara aka mana mu musulmai an taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wani kara aka mana? Me aka raga mana? Shi musulmi baya tsokala. Addinin musulunci ba ma tsokala, amma mu ba ragwage ba ne, ba ragwage ba ne, ba ragwage ba ne, ba ragwage ba ne. Ba ma tsokala, amma mu ba ragwaye ba ne. Yawwa, shi yasa Alqur'ani ce la ikraha fid din. Ka je ka ta addinin ka, ka bar mu mai namu. Lakum dinukum waliyadin. Kuna da addinin ku, muna da namu. Amma ka zo ka yi zagi, ka taba annabin mu, a wallahi wannan baka nemi Najeriya ta zauna lafiya ba. Wallahi baka nemi Najeriya ta zauna ba. Ka je ka yi addinin ka, mi namu. Babu wani mutum musulmi da zai fito ya zagi annabi Isa, babu. Hasali ma zagin annabi Isa kafirci. Yana daga cikin rukunnan imani shine imani da annabawa, wanda annabi Isa yana cikin sahun farko farko a cikin wannan annabawa. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Annabi Isa yana cikin sahun annabawa da ake ce musu ulul azmi guda biyar ɗin nan, wanda suka fi kowane annabi falala. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Qur'ani ɗin da ya ambaci annabi Isa yakan sako shi a sahun gaba. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtar. Allah subhanahu wa ta'ala duk inda ya kawo annabi Isa Qur'ani yaban sheki. Mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Allah ce wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Ce wa qawlihim ala Maryama, da maganan da suka faɗa akan Maryama, buhtanan azima, kiran ƙarya mai girma da Yahudawa suka ce ita mazinaciya ne. Ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, sabiya da sababin haka Allah ya tsine musu ya abin nan ɗinsu da cewa mun kasa Isa ɗan Maryam. Allah ce ba su kashe shi ba, su cross ɗin shi ba. Musulmi imani ne, aqida ce ta mu girmama annabi Isa da sansa. Daga ka zagi annabi Isa, duk wani musulmi da kaje ya zagi annabi Isa kafiri ne, ba musulmi ba ne, bai da alaka da musulunci. Shi yasa na ga wani sako ko a ƙungiyar wai zumuntan matan arewa ne ko menene, suna cewa duk wanda ya zagi annabi Isa a kashe shi. Mun yadda a kashe duk wanda ya fito categorically speak ya nuna annabi Isa ya zage shi, wallahi a kashe shi. Irin yadda abin da pastor nan yake, duk wani musulmi da aka samu yana irin abin da wannan pastor yake wa annabi Isa, wallahi a kashe shi. Ya ridda, ridadde ne, ba musulmi ba ne. In akwai shari'a musulunci ma kashe shi za a yi. Maryamu zaginta addinin mu kafirci ne, kafirci ne. Bambancin mu ɗaya da ku akan su shine mu ba mu riƙe su alloli ba.
Annabi Isa ba Allah bane, Mary ba Allah bane, amma manyan bayi ne wanda suka isa mataki na ƙwaloluwa a gurin Ubangiji. A nan muka ajiye su. Ba Allah bane, ba ɗan Allah bane. Maryamu ba Allah bace, ba matar Allah bace. Ba Allah bace, ba matan Allah bace. A nan muka tsaye da su. Bambancin mu da mu da ku kenan. Ku kun rike shi Allah, alhalin yana ci, yana sha, yana bacci, kamar yadda zo a cikin Bible ɗinku. Kun rike shi Allah, alhalin ina an cutar da shi, an dake shi, yana mantuwa, yana mantuwa, an haife shi. Kafin a haife shi ba Allah kenan? Kafin a haife shi wai da ba Allah kenan? Sannan ko zo ka ce an kashe shi, an yi cross ɗin shi kenan. Bayan an kashe shi ba Allah, an kashe Allah. To bambancin mu da ku akan su kenan. Da haka abin da zan cika da shi na ƙarshe, gwamnati ki wani abu, gwamnati ki wani abu. Idan ba haka ba, idan ba haka ba, musulmi fa ba lusari bane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen ƙura a dakan mu. Duk wani kara da zaka mana bayan na mutuncin annabi banza ne, hauka ne. Duk wani abu da zaka mana, kai titi, kai ruwa, kai komi, ka gina Najeriya, ka mai da ita tafi kowace ƙasa a kyau a duniya, duk hauka ne, ba ma bukatan shi inda za a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya jure rashin tsaro, za mu iya jure rashin wuta, za mu iya jure rashin ruwa, za mu iya jure tsadan fetur, za mu iya jure tsadan kayan abinci, za mu iya jure kuncin rayuwa, amma ba za mu iya jure kuncin taɓa annabi ba. Wallahi akan taɓa annabi Allah gwara duk a kashe mu, gwara duk mu bar duniya, gwara duk mu bar duniya akan taɓa annabin Allah. Wasu maganganu da jaki mahaukaci tsinanne la'ananne yake kawo, wai a Qur'ani ya gani, wai a Qur'ani ne annabi ya sake yarsa, ai wai matan ɗansa, matan ɗansa, o matan yaron gidansa, wai ya aure ta, wai ya je yana son ta ya aure ta. Wai a Qur'ani ya gani annabi ya kai wa abin nan ɗin Khadija giya. Wai a wasu maganganu wanda tsinanne la'ananne masu ilimin cikin su ma ba za su fito da shi a Qur'ani ba, a yin da ke faɗan su ba zai iya fito da su a Qur'ani ba, ballanta nashi. Da haka gwamnati ke wani abu akan wannan mutumin. In kuma kika bar shi kulla yaumin ya ci gaba da yana fitowa yana zagin annabin mu, to shikenan kowa zai nemi wurin zuwa. Allah ya rufa mana asiri. Ya Allah, ya Allah, ka nuna ayanka akan wannan arnan. Ya Allah, ya Allah, ka nuna ayanka akan wannan arnan. Ya Allah, ka walakanta shi sama da yinda ka walakanta Fir'auna. Ya Allah, ka walakanta shi sama da ka walakanta Hamana, Lamaruzu, Karuna. Ya Allah, yinda ka walakanta wannan kafar, ya Allah, ka jibgo bala'ukan da ka ɗora musu, ya Allah, ka jibga shi akan wannan tsinannen la'anannen kafir. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu.